Muna faɗa, tallata Bola Ahmed Tinubu ba za mu yi shi a babur ba, sai a mota, inda hali ma a haɗa mana da odili, saboda mukiya. To ai a matsayin mu na dattawan Arewa mun ɗau taɓaran cewa za mu tallata mai girma gwamnan jihar Kano lungu da saƙo, dan shi yake da hakki akan mu tallata shi lungu da saƙo. Mai girma gwamna ya taimake mu, mai girma gwamna ya fito mana da mutuncinmu, mai girma gwamna ya taimaki jihar Kano, ya fito da mutunci ta jihar Kano. Yau jihar Kano ta zama abu alfahari. Amma tallata Bola Ahmed Tinubu, ba mu ce ba za mu tallata shi ba, amma muna faɗa, tallata Bola Ahmed Tinubu ba za mu yi shi a babur ba, sai a mota, inda hali ma a haɗa mana da odili, saboda mukiya wani ba wai bakin cikin sa kana tallata Bola Ahmed Tinubu ba, dan me za ka shiga wannan motar ko menene? Shi yasa mu dattawan Arewa ne, muna da mabiya turu turu, amma mabiyanmu ba zai mu rinka goyon takwas, goyon 10 muna yawo da su a babura ba. Muna buƙatar rumfa, wato rumfa ita ce mota ta tallata Bola Ahmed Tinubu lungu da saƙo.
Rabi Babba ya tabbata kenan Rabi Babba yana tsoron jifa saboda al'ummar ƙasa ba ta tare da gwamnatin ta
Mota rantsatsiya da duk inda muka je ina son ba wai ba magana tsoron jifa nake ba. Ni na farko kaga ba zan hau ma gada ba, ba zan bi ma jihar Kano da tsakiyar rana ba, saboda farfado da mutunci ta jihar Kano da muke yi, wasu mukiya ne, wasu na ƙasar jihar Kano suke nema. Shi yasa muka ce mu za mu tallata Bola Ahmed Tinubu, amma fa sai da mota. Muka kira ga mutanenmu da mu tsaya cak dan ganin inda ta kwana, mu ci gaba da tallata manufofi na Bola Ahmed Tinubu. Mai girma gwamnan jihar Kano kana da jigajigai ruhi a wannan harkar. Akwai Abdul Jabbar Garko, akwai Honorable Ibrahim Waiya, kwamishinan yaɗa labarai, akwai mai girma Honorable Ibrahim Namadi, akwai Lawan Najume, akwai Algon Ciyaman, akwai DG Protocol. Waɗannan su ne ruhin gwamnatin jihar Kano. Mutane ne masu capacity, masu taimakon al'umma, masu son ci gaban jihar Kano. Shi yasa muke kira waɗannan mutanen, yadda kuka yadda da mu tallata Bola Ahmed Tinubu, mu shiga lungu da saƙo, muna buƙatar kayan aiki, muna buƙatar gas a jikinmu da motar da za mu ci gaba da yaɗa manufofi, mu shiga lungu da saƙo don tallata Bola Ahmed Tinubu. Amma tallan Tinubu a babur ba zai yiwu ba, saboda barazana ta makiya da magauta. Mu mutane ne masu kishi, masu ƙauna arewacin Najeriya.
Zargin da 'yan Adawa suke cewa gwamnatin ta Tinubu bata amfana al'umma abin da ya kamata ba, sai ma matsalar tsaro da ta ƙara taɓarɓarewa. Kai ma ka yarda cewa kenan in ka zo ka tallata Tinubun za a iya jifan ka, shi
Ni ba zan yadda da cewa wai in na tallata Tinubu za a jefan ba. Ni dai abin da na yadda da shi, ina buƙatar in tallata Bola Ahmed Tinubu cikin nutsuwa, cikin farin ciki, da mutanen da muke yawo da su lungu da saƙo ta da'awa ta tallata Bola Ahmed Tinubu. Ba zai yi mu tallata Tinubu a babur ba. Tallan Tinubu muna buƙatar mota mai kyau, rantsatsiya, wacce za mu shiga cikin nutsuwa, mu shiga lungu da saƙo ta jihar Kano da arewacin Najeriya. Kar ka manta, mu muka ce ma Tinubu haifaffen jihar Kano ne. Tinubu ya rayuwa a Tinubu ya rayuwa a ina
Wannan dai fa dai Rabi Babba, kai ka je ka ƙago wannan.
Ba ni na ba a Mandawari ba, a Mandawari kake ba, ka je ka binkita. Tinubu ya yi provision a cikin Mandawari, ka je ka binkita ka gani. Shekara 45 baya Tinubu ya gwagwarmaya, ya yi abubuwa da dama a jihar Kano. Ba wai ƙarya muke faɗa ba, mu dattawa ne na arewa masana tarihi. Ka je ka binciki tarihi ka gani.